إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Asabar 25 ga watan Dhulhijja, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yau 1446, wanda ya daidai da 21 wata na 6 2025 na miladiya. Wannan shine majalisinmu na biyar cikin karatunmu na littafin Talkhisut Tamhid cikin 505 a birnin Maiduguri a Masjid Ali bin Abi Talib muke gabatar da karatunmu. Allah madaukakin sarki mana jagora kuma ya fahimtar da mu, kuma ya sa mu ga wannan abin da muke yi akan mizanin hasanat. Kamar yadda muka taru a nan, Allah ya tara mu cikin firdaus bila sabqi azabin wala hisabin, huwa waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Allah rufa mana asiri ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Na'am, yau za mu tashi a tambihi ko? Haka ne ba? Na'am, wadda malam yayi magana akan al-ahkam al-wad'iyya ne yake bayani, wadda yi mana bayani akan asbab. To yanzu zai tattauna wasu masail ne muta'alliqa bis sabab. Yace tambihun. Kaga Bahaushe ma tambihi yake cewa. Qad yutliqu al-fuqaha as-sabab wa ya'nuna bihi ma yuqabilu al-mubashara, wa minhu al-qa'idatu al-fiqhiyya, kuma wa minha al-qa'idatu al-fiqhiyya al-mashhura. Qad yutliqu al-fuqaha, malamai sukan yi itlaqin as-sabab, wani lokacin za su kawo lafazin as-sabab, wa ya'nuna bihi, kuma abin da suke nufi da shi ma yuqabilu al-mubashara, abin da ke fuskanta ko kuma kishiyantan mubashara. Mubashara shine aukuwa ko kuma auka abu, wadda misalin shi zai fita fili. Wa minha al-qa'ida, daga ita ne qa'ida al-fiqhiyya, qa'ida ta malaman fiqh al-mashhura wadda take shahararriya. Idza ijtama'a as-sabab wal mubasharatu fal-ibratu bil mubashara. Idza ijtama'a as-sabab wal mubashara, in sababi da aukuwa sun hadu a guri ɗaya, fal'ibratu, to abin da za a yi la'akari da shi, abin da za a yi la'akari da shi bil mubashara, da aukuwan ne, da aukuwan ne za a ɗau hukuncin ba da sababin ba. Kenan wannan sababi ne wadda ya sha bamban da sabab wancan ɗin. Wa ba'dhum, wasu kuma cikin malaman yu'abbiru anha, zai kawo wannan a matsayin bi qawlihi, da faɗinsa, idza jitama'a al-mutasabbib wal mubashir fa ad-damanu 'ala al-mubashir. Kaga nan can masdar ne, nan kuma ismul fa'il ne. Al-mutasabbib wanda ya zama sanadiyan abu, wal mubashir da wanda shine ya auku ga abun, in sun hadu fa ad-daman, to ramuko, ramawa alal mubashir, ga wanda ya auku ne. A misali zai bayyana. Misali ya ce hafara zaidun hufra, Zaidu ya zo ya haka rami, faja amrun, sai Amr ya zo, wa dafa shakhsan ma'sumad dam, ya tura mutum wadda yake tsararin jini, mutum musulmi masum kenan, fi hadhihi hufra, cikin wannan ramin. Kaga wani ne ya zo ya haka rami, kuma wani daban ya zo ya tura wani ya fada cikin ramin. Faddamanu, kaga a nan al-mubashir shine wanda ya tura wani, al-mutasabbib kuma shine wanda ya haka rami. Shine ma da ce faddamanu, ramuko ko na qisasi inda ya kashe mutumin, alal mubashir, akan wanda ya auka abin, wa huwa amrun, shine Amr wanda ya tura wani. La alal mutasabbib, ba akan wanda yake shine sanadiyya ba, wa huwa zaidun.
To mun ji abin da malam yake nufi ba? Shine sai malam ce fa hadal itlaq, wannan itlaqi na sababi aqrabu ila shart, shi wannan yafi kusanci da shart ne min sabab, akan a ce mishi sabab, shi yafi kusa da shart. Yace gashi nan lafazin sabab ne, amma ya ce in dai ana magana akan qaidan suna al-mutasabbib da al-mubashir, ya ce to wannan al-mutasabbib ko sababin yafi kusa da shart ne akan sabab istilahi. Mun gane bayanin ba? Istilahi al-usuliyina, istilahin malaman usul. Lianna hafra al-hufra, sabida haka rami, shartun aqli, sharadi ne na ƙwaƙwalwa za ta fahimta cewa liwuqu'i shakhsin fiha, gabanin mutum ya fada cikin rami. Ai an ce wani ya zo ya fada cikin rami, abin da kwakwalwanka za ta suranta shine ai sai da aka haka ramin tukuna. Haka rami sharaɗi ne na wani ya fada cikin rami. Mun ji wannan bayanin? Mutum ne yana jan mota. Yana jan mota. Sai wani ya tura wani mutum, yana so ya kashe mutumin ne, ya tura mutumin ya shiga gaban abin nan ɗin motan. Wannan wa ya kashe shi? Mai motan ne ko wannan mutumin? Ha? Kaga wannan, eh? Ya ce wani ya ce dukan su biyu. Kaga wasu masail ɗin in su zo, to zai zama mu'akkad ne. Amma yanzu ni shi na haka ramin nan, shi ma kaga in dai ka duba na wannan, shi na haka ramin ma za ka kasa shi biyu ne. Mutumin da ya zo hanya ne mutane suna wucewa, da gangan ya haka rami. Ha? Wanda ramin nan yana da zurfi, in mutum ya faɗi zai abin nan. Sai wani kuma ya zo shi ya tura wani ya faɗi. Kaga ko ba a tura shi ba, in dai bai gani ba in ya fada, ba wannan albiru jibarun bai zama jibar ba wannan. In ji wannan bayanin? Ko yana abin da ake nufi, wani ne ya zo ya yi abu, sai wani amfani da wannan abin gurin nakasa wani ko kuma salwanta dukiyan wani. To shi na farkon in bai yi ta da niyan a yi barnan ba, to hukuncin za ta koma ga na biyun, wadda shi ne ya zama ya auku ga wannan barnan da aka yi. Mun ji wannan bayanin ba? Yawwa. Shi ne wannan ƙarin suna al-mutasabbib da al-mubashir, wadda shi a nan bai kawo saboda takririn wannan ka'idan ba, misali ne yayi. Kawai saboda abin da malaman usul suke yi, in sun kawo wata ka'ida ko kuma misali kamar yadda dazu mun karanta mai Maraqi a amr, kaga amr, amr lil wujubi ai, amma sai su zo su ce maka akwai inda fa zaka ga amr amma ba lil wujubi ba, wani lil ibahati ne, wani abu kaza, misali fa idza halaltum fastadu da sauransu. Irin ta ne a nan malam yayi. Sannan malam ya ce alfarqu bayna sababi wal illa, ko? Alfarqu bambanci bayna sababi wal illa, sakankanin sabab da illa. Menene bambanci tsakanin sababi da illa? Wadda shi sabab mun karanta, illa ma yanzu a cikin bayanin zai fita fili shi ma. Kaga tun da an ce bambanci tsakanin su kenan akwai wata alaka abin da ta haɗa su. Yaqul jumhur, jumhurin malamai, ma'ana mafiya yawa cikin malamai suna abin da suke cewa as-sabab, shi sababi, a'ammu, shi yafi gamewa mutlaqan min al-illa, akan illa. Sun ce in ka kawo sabab da illa, to sabab shi yafi gamewa. Kenan illa tana cikin afrad na sabab kenan. Li'anna sabab, saboda shi sababi, la yushtaratu fihi. Wannan abin da ake karanta fa kar ka ɗauka har yanzu ba shiga cikin karatun ba kana jiran wani abu. A'a, karatun ne ake yi. Karatun ne ake yi. Saboda in ka gane yanzu sabab da shart, nan kusa kusa muna karanta Akhdari, ko yana ga Ashmawi ne, inda ya kawo shurut. Haka ne ba? Yana ga shurut ne ko wani abu. Ai, in kana karanta kai da kanka zaka ce wannan ba sharadi ba ne, wannan abu ha? Kun tuna matsalan ba? Kaga fahimtan su ɗin zai baka daman ka gano wasu abubuwa. Kana karanta littattafan fiqhu, wani ya zo ya ce wannan sababi ne, sai in ka gani zaka ce Wannan baya kama da sharat, sabida sai ka tuna tarifin, sai kai da kanka ka ce wannan ya dace a kai shi can. Mun gane wannan bayanin ba? Yawwa. Sabida ka mala ya ce as-sabab a'ammu mutlaqan min al-illa, li'anna as-sabab, sabida shi sababi, la yushtaratu fihi, ba a sa a matsayin sharadi ba a sababi, idrakul munasaba, mutum ya riski ya fahimci dacewa, bainal wasfi wal hukm, tsakanin siffa da hukunci. Siffa da hukunci. Misali, kaga nan an ce siffa, kar kwakwalwanka ta je nahau. Abu ne ya faru, ga hukunci. Sabida abin da aka gani a gurin ne aka zartar da wani hukuncin, to abin shine abin da ake nufi da wasf ɗin. Misali, gushewar rana shi ma wasf ne a nan. Ji wannan bayanin ba? Gushewar rana shi ma wasf ne a nan. Mutum ne kuɗin shi ta kai nisabi, shi ma wasf ne. Hawlanul hawl shi ma wasf ne. To waɗannan ake nufi. Bainal wasfi wal hukmi, tsakanin sifa kenan abin da ya faru, wal hukm da kuma hukuncin da aka zartar ko kuma aka ɗauka daga wannan abin da aka gani. Bi khilafil illa, banda illa, kuma koma bayan illa, fa kullu illatin sabab. Duk inda ka samu illa, to illan nan kuma ita sababi ne kuma. Walaysa kullu sababin illa, ba dukkanin sababi ba ne amma illa. Me yasa? Sabida shi sabab ba a duba dacewa tsakanin wannan siffan da aka gani da hukunci. Amma in illa ne, za a sai a duba shin akwai munasaba a tsakaninsu ko babu. Kamar yadda yanzu malam zai kawo misali, kawai mu karanta nashi. Misalu sababi faqat, misali akan sababi shi kadai wadda ba a la'akari da dacewan da ake fada ba, bin nisbati li uqulil bashariyyati ne, kai ne baka riski abin ba. Zawalu shams, gushewar rana, sababin li wujubi salati zuhri, sababi ne na wajibcin sallan azhar akan musulmi. Fal munasabatu, dacewa, baina wujubi salati zuhri, sakankanin wajaban sallan azhar, wa zawali shams, da gushewar rana, ghairu mudrikatin, mudrakatin ko mudrikatin, mudrakatin lana, mun ba za mu iya riskanta ba. Saboda yanzu an ce maka in mutum ko kuma yara a makaranta, in wannan ya mari wannan, to a yi mishi duka. Sai wani zai ce, eh, ya dace a yi mishi duka saboda ya mare shi, saboda nan gaba zai daina. Kaga nan akwai munasaba. Amma gushewar ranan da sallan azahar da wajibcin sallan azahar, menene munasaba a tsakaninsu? Ba wanda zai gaya maka. Ba zai gaya maka. Mun gane munasaban ai. Kaga Allah subhanahu wataala ya ce, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ya dace tun da in an karɓa za a yi maka addu'a kuma za a kankare maka zunubanka, to ya dace a karɓa zakkan. Inna salataka sakanun lahum. Amma rana ta gushe, ku yi sallah azhar. Gushewar rana, eh, to me zaka fahimta? Ba abin da zaka fahimta in ba gushewar ranan ba. To wannan shine sabab wadda ba a la'akari da munasaba. Misalu sababi wal illati ma'an, misali na sababi da illa a tare a guri ɗaya: alqatlu, kashe mutum, al'amd, na gangan, al'udwan, na ta'adi. Sababun, sababi ne, lil qisas, ayi qisasi, a kashe mutumin kenan. Mala ya ce fal munasabatu huna, dacewa, la'akari da dacewa munasaba a nan, wadihatun, tana fili, bain al qisasi wal qatl, tsakanin qisasi, wal qatl al amd al udwan, da kuma kashe wanda shi wancan yayi da gangan kuma na ta'adi. Abin da yake nufi, mutum ne ya zo ya kashe mutum da gangan saboda ta'adi, in an kashe shi, mala ya ce ai munasaba da dacewa a fili take a nan gurin. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa lakum fil qisasi hayatun. Nan gaba wani ai zai ce, a'a, to abun kai ma in ka kashe za a kashe ka. Fa inna man qatala nafsan ma'suma, duk wanda ya kashe rai sararriyar musulmi kenan, nasaban yuqtala biha, to ya dace a kashe shi a madadin wannan ran da ya kashe ko kuma ya salwantar. Wa min thamma, to daga nan, fa innahu yumkinuna, to zai yi mana mu ce, an naqula al-qatl al-amd al-udwan, kashe mutum na gangan na ta'adi ɗin nan, Sababun lil qisasi, sababi ne na qisasi, ko kuma awil qatl al amd al udwan illatun lil qisasi. Zai yi mu ce illa, zai yi mu ce sababi, sabida mun ga munasaba. Wadda tafi wannan ma fili fita filin shine qasr, yin qasr. Mutum zai yi tafiya, wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Bambanci tsakanin sabab da illa shine dace wanda kai zaka yi idraki, wadda kai ka riska, ko kuma mu ce bashariya ala haddin sawa sun riska malaman. To mutum zai yi tafiya an ce yayi qasru, mecece illan qasr? In dai muna maganan munasaba, kuma bari mu fara da sababi. Mecece sababin da zai sa mutum yayi qasru? Tafiya. Haka ne? To yanzu sai ka duba tafiyan da za ka yi, sannan ka koma illan. Mecece illa a tafiya wadda za ta sa ka yi kaso? Mashakka ne, wahala. Saboda kana bukatan a sauwaka maka, ai tafiyan tsawon ta ma mashakka ce. Haka ne ba? Kuma ƙa'ida al-mashaqqatu tajlibu at-taysira. In ka shiga cikin kunci, shine kuncin ko mashakka? In ka shiga cikin kunci sai a nema maka sauƙi. Kaga mutumin da zai yi tafiya in dai akwai wahala ya dace a sauwaka masa. Kaga dace wanda ka fara shine munasaba, sai a ce sauwaka wannan shine illa, tafiyan shine sababi. In ji wannan bayanin? To a nan shine suna cewa idan ta'azzara inatatul hukmi bil illati fa innahu yunatu bis sababi. Sabida wasu tafiye-tafiyen da mutum zai yi, yanzu mutum daga nan an ce zai je Saudiya ya yi aikin hajji misali. Wani daga nan mota ne zai zo, mota ne za a zo a ɗauke shi da mota. Motan ma mota ne lafiyayye, za a ɗauke shi a kai shi airport, daga airport kuma shi in an kai shi ma shi babba ne. Sai an ce saura minti 15 ne jirgi ta tashi ko 30 sannan za a kai shi. Daga nan ya je shi kenan direct zai shiga. Can ɗin ma misali a ce private jet ne. In ya tashi tuni zai je ya aiki abin nan, ya je abin nan Saudiya. To kai daga nan zuwa Lagos za ka je awa 4 ne? Za ka je? Ba za ka je ba. Amma shi awa 4 ko kuma kasa da wannan babu ya je Saudiya. A cikin jirgin ma ga ya ci wannan ya sha wannan har ya yi barci. Wannan akwai mashakka? Amma zai kaso ko ba zai yi ba? Zai yi. Me yasa? Saboda tafiya ne. Mun ji wannan bayanin ba? Shine ta'azzara inatatu al-hukm bil illa fa nitat bis sababi ne. Mun ji wannan bayanin ba? Shine sai malam ya ce thaniyan ash-shart. Abu na biyu cikin al-ahkam al-wad'iyya shine ash-shart. Lughatan ash-shart a lughan larabci huwa al-ilzamu bi-shay'i wal-iltizamu bihi, lazantan ko kuma lazantar da abu ko kuma tilasta mutum abu kuma shi mutumin ya lazanci abu. Kaga ilzam wannan muta'addi ne, iltizam wannan lazim ne, akwai mutawa'a a ciki. Sai malam kafin yayi tarifin shi istilahi ya ce tambihi, akwai abin da ya kamata a yi tambihi. Qawlu ba'd ulama, faɗin wasu malamai, ash-shartu huwa al-alama, sharadi shine alama, khata'un. Malam ya ce wannan kuskure ne. Li'anna ash-shart, saboda shi shart bi ma'ana al-alama wanda yake ɗauke da ma'anan alama, innama huwa da me a gurin ko? Bi fathi shini ne. Gyara gurin. Bi fathi shini ne. Salisu kaji, bi fathi shini ne, akwai bi fathi a gurin. Bi fathi shini warra, za a yi wa ra'un da fa da shinun fatha ne ya ce. Sharat kenan. Mun ji wannan? Kenan mal abin da yake nufi sharat shine al'alamat bi fathi shini war ra'i. Wa amma bi fathi shini wa iskanir ra Amma shinun kai mata fatha, shi rawun kai mai sukun, fa huwa ma taqaddama, to shine bayanin da ya gabata na ilzamu shay wal iltizamu bihi. Mun ji wannan bayanin ba? Kaga wannan istidraki ne malam. Kuma cikin wannan hakki ne wajibi a ilimi a bayyana abin da yake daidai, kar a bar mutane cikin duhu. Saboda wasu abubuwan akhta ne sha'i'a, akhta ne sha'i'a. Misali, wasu khata sha'i' din kam har ya zo ya zama kalam rasmi. Kai ne kana magana sai ya ce yani, wa yani ne yani din? Har Larabawan haka suke cewa yani al'amuru. A'a, ba yani ai, a'ani ne asali, amma yani din har manyan duka kowa yani yake cewa. Kaga wannan khata ne sha'i' kuma ma ya zo ya zama formal, amma asali informal ne. It's not formal. Amma in ji wannan bayanin ba? Na'am. Sai malam ya ce istilahan, a istilahi, الشرط ما يلزم من عدمه عدم الحكم ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته. ما يلزم abin da zai lazimta, min adamihi inda aka rasa shi, adamul hukm, abin da zai lazimta shine rashin hukunci. Mun ji wannan bayanin? Shi in an same shi to ba hukunci, hukunci ba zai tabbata ba. Kar ka tsaya a nan. Wala yalzamu, ba zai lazimta ba, min wujudihi, saboda samunsa, wujudun ai wujudu hukmin, samun hukunci, wala adamun, ko kuma rashin hukunci, li dhatihi, saboda karan kanshi. To sai ka hada biyun za ka fahimci bambanci tsakanin shi as-sabab da ash-shart. Gane wannan? Shine wala lazimu min intifa'i sharti adamu mashrutin lada bi ka sababi. Kaga nan in baka hada biyun ba, to ba za ka fahimci bambanci tsakanin su ba. In ji wannan bayanin ba? To ma yalzamu min adamihi adamul hukm, me yake nufi? Abu ne wanda in an rasa shi to babu hukunci. Kuma saboda shi akwai an same shi, ba za akwai hukunci ba, ba za a ce akwai hukunci ba, ba za kuma a ce babu hukunci ba. Wannan malam ce shine ash-shart. Sai mu shiga misalan da ya kawo. Misaluhu, misalin sa, at-taharatu, sarki. Kaga sarki haka ne ba? Shartun, sharadi ne, li sihhati salah, ga ingancin sallah. Sai malam yayi amfani da wannan misalin ya sake bayyana tarifin da yayi. Yace kaga shi at-taharan nan yalzamu, zai lazimta, min adami at-tahara, inda aka rasa sarki, adamu sihhati salah, rashin ingancin sallah lazimi ne, zai tabbata dole. Kaga shine yalzamu min adamihi adamul hukmi, yalzamu min adami at-tahara adamu salati. Rashin hukuncin ba wai ba ana nufin wai babu, a'a, abun ko kayi bai yi ba ne. Wala yalzamu, kuma ba zai lazimta ba, min wujudi taharati, saboda mutum ya zama sarkake kuma yayi alwala, wujudu sihhati salah. Kai a ce sallan shi tayi, a to sallan ko ba kai ba za a ce sallah tayi. Wala adama, ko kuma rashin ingancin sallah. Yace alwalan da kai ba ta da alaka, ko kuma ita da kanta ba za ta sa sallan ta zama ta yi ko kuma ba ta yi ba. Amma dai in an rasa to ba sallah. In ji wannan bayanin ba? Shi sai malam ya ce faqad yatatahharu al-insan, mutum yakan yi sarki, wa yusalli, yayi sallah, wa tasihhu salatuhu, zai yi sallansa ta zama, ta yi sallansa karbabbiya, wala tasihhu, abun ingantacciya, wala tasihhu, ta yi kuma sallan ba ta yi ba. Yanzu ai lokaci bai yi ba an kayi sallah, kayi alwala, duk abin da ake buƙata kayi, amma lokaci bai yi ba an kayi sallah. Ko kuma kayi alwala har da wanka, bayan sallan la'asar kayi nafila. Kaga a lokaci ne wadda mala'ikun da za su rubuta aikin alheri ma ba su nan, saboda an ce babu a wannan lokacin, babu kenan, babu exam, ka je ka rubuta exam a hall kai kadai ne, ba wanda zai yi marking. Malamin ma an kaje sai ku yi rikici ba. Mun ji wannan bayani ba? To li dhatihi din me ake nufi? Malam ya ce qaidun, wannan qaidi ne, uhturiza bihi min ash-sharti, Wato an tsare ne ko kuma uhturiza bihi min ash-shart, an saka wato qaidi ne ko kuma tsarewa ne daga shi sharaɗin. Idza qaranahu, in ya haɗu da shi, wujudu sababin, samuwan sababi, aw mani'in, ko kuma an samu mani. A misali zai bayyana. Malam ya ce misalu iqtiranihi bi wujudi sababin. Ka san in ka karanta misalin ka fahimce ta, sannan ka koma kan li zatihi ɗin ɗaya bayan ɗaya za ka fahimta. Duba misalin farko. Kaga li zatihi ɗin wujudu sabab ko kuma wujudu mani'in tare da shi ba. A misalin ya ce mithalu iqtiranihi bi wujudi sababin. Misali shi sharaɗin in ya zo ya haɗu da samuwan sababi, ga sharaɗi ka samu. Misali sarki ne ka yi alwala, an samu sharaɗi ba? Amma kuma an sake samun sababi. Rajulun, mutum ne, mutatahhirun, ya yi sarki, ko kuma ce ya yi alwala. Dakhala alaihi waqtu salati dhuhri, lokacin sallan azhar ta shiga. Wa huwa, shigowan lokacin nan, sababun, sababi ne, li wujubiha, ga wajibcin sallah. Amma da ya ce fa fi hadhihi alhalatu, a wannan yanayin, wujida shart, an samu sharadi, wa huwa tahara, shine sarki. Wa ma'a dhalika, amma tare da wannan, lazima wujudul hukm, ya lazimci samuwan hukunci, wa huwa wujubu salati dhuhri, shine wajibcin sallan azhar. Kaji? Yayi sarki, yayi alwala, Yayi sarki ne. Kar ka manta inda ya ce wala yalzamu min wujudihi wujudun ko? Saboda shi akwai, ba za a ce akwai hukunci ko babu ba. Amma nan shi ɗin akwai, amma kuma an ce akwai hukunci ba. Yana so ya ce maka ba dan shi sarkin ba, ba dan shi sharaɗin ba ne karan kanshi hukuncin ya zo. A wani abu ne ya zo da hukunci. Karan kanshi ɗin shi ne li zatihi ɗin. Mun ji wannan ba? Shine a nan ya ce wa huwa tahara wa ma dhalika, tare da wannan lazima wujudul hukmi, ya lazimci samuwan hukunci. Wa huwa wujubu salati adh-dhuhri, shine wajibcin sallan azhar. Wa dhalika, wannan wajibcin fa li wujudi sababi, sabida samuwan sababi ne. Wa huwa dukhulul waqt, shine shigowan lokacin ko kuma shigan lokacin. La li dhati shart, ba sabida shi sharaɗin kadai ba, dan shi karan kanshi ba. Wa huwa tahara, shine sarkin. Malam ya ce mutum ne ya zo ya yi alwala, an ce mishi to yi sallah. Ya ce to ai sarkin ba za ta tilasta min sallan azahar ba. An ce mishi to ai rana ta gushe. To kaga nan wajibcin sallan azahar la li dhati taharati inna ma li shay'in munfasilin anhu ne. Mun ji wannan bayanin ba? To. Kamar da dazu mun faɗa. Kaga in kana karanta irin waɗannan abubuwan ba, ka san dai ka ɗan yi sakandare, ka san equilibrium ai. To, ka bar ruwan yayi settling, saboda za ka kalli fuskanka gar a ciki. Amma kana ta wa ruwan nan mari ko kana sa hannu, ba za ka kalle ta ba. To haka wannan karatun man ka kwantar da hankali, in kana bi abin sannu a hankali, to za ka fahimta. Amma duk abin da aka faɗa wani za ga fuskan haka. Duk abin da aka faɗa zai ce to. To kaga ka tunda you are frowning your face. Kaga kenan na gaban ba za ka bari ta shiga ba. Saboda haka in dai ka kwantar da hankali, ko wasu ba su shiga ba, wasu za su shiga. Kuma yanzu kaga shart ɗin nan da malam ya yi bayani ya shiga ne, wasu ba su bai shiga ba, amma da aka yi, aka kawo misalin wani ya shiga. Duk da haka fa in ka je gida sake dubawa a hankali za ka fahimta. Insha Allah za ka fahimta. Yawwa. Saboda kana karatu ka yi isti'ana da Allah. Shi yasa duk lokacin da za mu fara karatun sai mu yi addu'a, sannan mu shiga karatun. Yawwa. Saboda haka kun ma'ana fi du'a'i. Wani ana addu'a yana wani duniyan daban. Shine sai wani alherin da wasu za su samu a cikin karatun na fahimta shi ba zai samu ba. Saboda kana wani duniyan daban ne.
To mun ji wannan bayanin ba? Kaga anan an samu sharadi, amma hukuncin ma an samu hukuncin ba dan sharaɗin ba, a'a, an samu sababi, sababin shi ya kawo hukuncin ba sharaɗin ba ne. Wannan shine akan me ya kawo wannan misalin, wala yalzamu min wujudihi, haka ne, wujudun wala adamun li zatihi. Akan wujudun din ne ya kawo, haka ne ba? A li zatihi din ne, amma muqtarinun bi dhalika ai. Zaka hada li zatihi din, wujudun li zatihi wala adamun li zatihi ne, shine li zatihi ba za ka tura shi gaba ya zauna shi kadai ba ai. Mun ji wannan bayanin ba? Sannan mithalu iqtiranihi bi wujudi mani'in, ka ji abin da yake faɗa ai, shi ma yana haɗawa. Mithalu iqtiranihi, misalin haduwarsa, bi wujudi mani'in, da samun abin da zai hana tabbacin hukuncin. Rajulun, mutumin ne, hala ala malihi alhaul, dukiyansa ta kai nisabi kuma shekara ya zagaya. Ha? Dama inda ya kai nisabi sai bayan shekara ɗaya cur tukuna zaka cire zakkan ba? Wa huwa shartun hawalanul haul, dukiyanka ta kai ka cire zakka, bayan shekara ɗaya tukuna ne za a zo a ce maka cire zakkan. Mun gane wannan? To mutumin ne kuɗin shi ta kai nisabi, to zagayawan shekaran nan ai sharaɗi ne ai ko? To kashi shekaran ta zagaya, wa huwa shartun, wannan sharaɗi ne. Wa wujida alaihi dainun, amma sai aka samu mutumin nan bashi akan shi, bashin kuma ba ƙarami ba ne wadda za ta nakasa dukiyan. Wa huwa, shi wannan bashin, mani'un, mani'i ne mai hanawa. To fi hadhihi alhalatu, a wannan yanayin, wujida shart, an samu sharaɗin, wa huwa hawalanul hawli, shine zagayawan shekaran. Wa ma'a dhalika, amma tare da wannan, laziman idamul hukm, ya lazanci rashin hukuncin, wa huwa wujubu zakka, hukuncin shine wajibcin zakka. Walakin malam ya ce amma wannan, walakin na dhalika laysa li dhati shart, ba dan sharaɗin shi karan kanshi ba, ba a nufin sharadi ko wato bai yi aiki ba ne ba. Walakin li wujudi mani'in, wani abu ne ya zo ya shiga tsakanin sharaɗin da hukunci. Wa huwa dainu, shine bashi. In ji wannan bayanin ba? Yawwa. Shine sai malam ya ce wa hada shart, wannan sharaɗin, huwa al-ma'ruf, shine wanda aka san shi inda ulama, a gurin malamai, bi shart shar'i, da sharadi wanda yake na shari'a. In gane wannan ba? Wa huwa, shi sharaɗin kuma, yanqasimu, ya karkasu zuwa ga kasoshi biyu ko uku: shartu sihhatin, da shartu wujubin, da shartu ada'in. Sai malam ya ce shartu sihha, sharaɗi ne na ingancin aikin da za ka yi. Wa huwa ma tatawaqqafu alaihi sihhatul fi'l, shine ingancin aikin ka za ta tsayu ne akan wannan. In shi ba a same ta ba kuma ba a samu wannan ba, aikin ba zai zama ingantacce ba. Wannan shartu sihhatin ne. Ka tahara, kaman sarki, wa satrul aura, suturci al'aura. Waɗannan malam ya ce shurutu sihhatin ne, shurutu sihhatin ne, sharaɗi ne na in ba a samu ba abin ba zai zama ingantacce ba. In ji wannan bayanin? Kaga shurutu sihhati wannan, wane ne zai aikata shi? Kai da za ka yi aikin, haka ne ba? Kai ne za ka yi, kai ne za ka samar da waɗannan abubuwa. Saboda sarki kai za ka yi, suturci al'aura kai za ka yi. Mun ji wannan bayanin? Sannan shartu wujubin, sharaɗi na wajibci, ba wai ana nufin sharaɗin ba ne wajibi, a'a, sharaɗi ne sai an samu tukuna abun zai zama wajibi a kanka. In ji wannan bayanin? Sai an samu tukuna za a ce yaya ba kai sallah ba. In ji wannan? Sai an samu tukuna za a ce to mutumin nan yaya bai yi zakka ba, dole ka yi. Shartu wujubin, to a ce to lalle wannan abin ta hau kanka. Waɗannan shi ce shartu wujubin. Wa huwa ma yatawaqqafu alayhi alwujub, wajibci ya sayu akan wannan, in ba same su ba to abin ba zai zama dole tilas akan mutumin ba. Ai at-taklifu, manatu at-taklif, shi taklifi kallafa mutumin kansa ba za ta tabbata ba. Kalbulu, kamar mutum ya kai Kuma mu ce mutum ya balaga, wal aql, da hankali. Wannan wane ne zai samar da shi? Na'am, wane ne zai samar da shi? Ka gani? Ba kai ba ne, ba kai ba ne ba. To wannan shine shartu wujubin. Ka gani ba? Shine ma mutumin ka ya ce musahibul maraqi shartul wujubi hadihi nukallafu ko mukallaf. Ba a kallafe mu ba, ba a kallafa mana shartul wujub ba. Wa adamu talabi fihi yurafu, ba a nemi kai ka samar da shi ba. Sai ce mithlu dukhulil waqti wan naqa'i wa ka bulughi ba'thil anbiya'i. Shigan lokaci ba a kanka ba ne. Mace tana haila, jini nan ya tafi, ba hannunta yake ba. Mutum ne yana wani kauye, wani yana wani duniyan daban na kauye cikin jeji, ba shiga cikin gari, ba wanda ke zuwa gurinsu, su ba su ma san akwai wani annabi sunan shi Muhammadu ba. Za ka samu a jeji, bai sani ba kwata-kwata. Wannan sahibul fatra ne ai, sahibul fatra ne waɗannan. Shi ko ba shi da labari akan annabawa kwata-kwata. To wannan mutumin Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan. To ba'thul anbiya shartu wujubin ne. Mun ji nan bayanin ba? To shine abin da malai yake nufi a nan gurin. Sai malai ya ce wa yazidu ba'dhum, wasu kuma suna kara kan wannan shartu ada'in. Kuma shartul ada sharadi ne na aiwatar da abin ko kuma aikata aukawa abin, mutum ya shiga ya aikata wannan aikin. Wa huwa ma yahsulu bihi tamakkun, to abu ne wadda da shi mutum zai samu ƙarfi da iko min alfi'li akan ya aikata wannan aikin. Kal yaqadha, misali mutum ya zama a fadake. Wa ba'dhum, amma wasu cikin malaman, yaj'aluhu, zai sanya wannan nau'an nau'i ne min shartil wujub, cikin sharuɗa na wajibci. Kuma haka wannan shi yafi dacewa, shine wa shartu fil wujubi shartun fil ada. Shi ko ya ce wa azuhu lil ittifaqi wujida ma. Sai malam ya ce al farqu bayna ash-shart war rukn, bambanci tsakanin sharadi da rukuni. In sun kaga yanzu kaji bayanin menene shart, to menene mana bambanci tsakanin ash-shart da kuma ar-ruknu menene? Malam ya ce yajtami'ani, za su zo su hadu ne fi tawaqqufi sihhatil fi'li alaihi ma, gurin sai wanda aikin ta yi na inganci. Ingancin aikin ba zai yi ba sai da su ko? To a nan ya ce sun hadu, shart da rukun yajtami'ani fi sihhatil fi'li alaihi ma. Aikin da mutum yayi ba zai yi ya zama aiki ingantacce ba sai da shart da rukun, dukansu biyu sun haɗu. Kai kafin ma wannan, shi shart ɗin kaji ba, ar-rukunu ɗin, arkanul islami guda nawa? Biyar ba? To waɗannan an cire ɗaya akwai musulunci? Kaga kenan kowane ɗaya fila rukuni ne, haka ne ko? To five me ake cewa? To yana cikin pillars, pillars ɗin su ne arkan ɗin. In an cire ɗaya abun babu ba, sai an hada. To wannan shine rukuni. Haka an ci arkanu salati, abubuwa ne in ba su ba sallah, kuma ba a waje ba, a ciki ne. Su ne za su harhadu su yi sallan kanshi. Ka yi ruku'u, ka daga, ka yi sujjada da sauransu. Waɗannan su ne rukunan. Mun ji wannan bayanin? Shi ne abin da shi ma Maraqi ya ce war rukunu juz'u dhat. Shi rukuni juz'i ne daga mahiyar zatin abin. Ba shartu, shi sharadi kharaj, abu ne na waje. Sai wani zai ce, ah, to ai dukansu in babu ba zai yi ba. Eh, to ai waɗannan a waje suke, waɗannan kuma a ciki suke. Sai wancan an samu tukuna za ka shiga cikin wannan. Kaga abin da ya bambanta su, wancan a waje ne, an gama su, preliminary ne wancan. Sai ka gama wancan sannan ka shiga cikin gundarin abin. Wannan shine bambanci tsakanin ash-shart da ar-rukn. Kaga malam ya ce jtamiyani fi tawaqquf sihhati al-fi'l alayhi ma, saboda dole sai an samu sharadi za a shiga cikin abin da za a yi, kuma shi ma arkan ne zai harhada su. Wa yaftariqani, za su rabu. Fi anna ar-rukna, shi rukuni, dakhilun fi dhati al-fi'li, ya shiga cikin aikin, wa haqiqatihi, da haqiqaninsa. Bi khilafi shart, kuma bayan shi sharadi, fa innahu kharijun anhu, shi abu ne na waje.
Fattaharatu, shi sarki, shartun li sihhati salati, sharadi ne na ingancin sallah. Mawar ruku, yin ruku, rukunun, rukuni ne, fi salati, a cikin sallah. Mun ji wannan bayanin ba? Tamam. الثالث na uku malam shi المانع. Kaga منع يمنع منعا, المانع اسم الفاعل ne. تعريفه لغة حائل, الحائل بين شيئين, shamaki shine abin da ya shiga sakankanin abubuwa guda biyu, shine almani'u. To kaji, almani'u shine alha'ilu bayna shay'aini, shamaki ne wanda ya shiga sakankanin abubuwa biyu, wannan shine almani'u. Shine cewa alhisnul mani'u, haka ne ba? Alhisnul mani'u wanda yake zai kare ka, mai matuƙar ƙarfi kenan. Wastilahan, a istilahin malaman usulun sun ce almani ma yalzamu min wujudihi adamul hukm, ma yalzamu, abin da zai lazanta, min wujudihi, inda an same shi zai lazanta, adamul hukmi, rashin hukunci. Shi in an same shi ba hukunci kenan. Wala yalzamu, ba zai lazanta ba, min adamihi, inda aka rasa shi, wujudu hukmin, samu hukunci, wala adam, ko kuma rashin hukunci. Shi adamu wannan tanwin din iwadun anil mudafi ilayhi ne. Duk wanda cikin kaga cikin tarifin ma yalzamu min wujudihi, al wujudu, al alif wal lam iwadun anil mudafi ilayhi ne. Mun sun ce wujudun kuma wujudu hukmin ne, tanwin din iwadun anil mudafi ilayhi ne. Amma wannan lakinnahu laysa yufidu far'a ne, ko baka fahimta ba, ba tashin hankali wannan. To, misaluhu, misalin sa ya ce alhaidu, shi haila, mani'un min mawani as-sala, mani'un abu ne wanda zai hana, mai hanawa, min mawani as-sala, cikin abubuwan da zai hana mutum ya auku ga sallah. Shi ya ce shi haid ɗin nan yalzamu, zai lazanta, min wujudil haid, inda aka samu haid, mace tana haila, adamul hukmi, to babu hukunci. Menene hukuncin? Wa huwa wujubus sala, shine wajibcin sallah. Mace tana haila, to babu maganan wajibcin sallah. Wala yalzamu, ba zai lazanta ba, min adamil haid, inda aka rasa haila, mace hailanta ya tafi, ta yi wanka, wujudul hukmi, to a ce ba za a ce mata to ki tashi ki sallah ba. Wala adamuhu, haka ne ko? Ban je wani guri ba. Wujudul hukmi wala adamuhu, haka kuma ba za a lazanci rashin hukuncin ba, li dhatihi, sabida shi karan kanshi ba. Faqad takunu almar'atu tahira, mace zai yi ta zama sarkakkiya, wa tusalli, za ta yi sallah, aw la tusalli, kuma ba za ta yi sallah ba. Saboda mace ta yi hailanta ya tafi, ta yi wanka, to sallah ma bai shiga ba, za ta yi sallah, za ta yi sallah ba. In ji wannan bayanin. Li dhatihi ya ce qaidun, wannan qaidi ne, uhturiza bihi anil mani, shi ma an saka qaidi ne ga mani'in, idza qaranahu wujudu sababin akhar, in an samu haduwan shi da wani sababi daban. Mithalu iqtiran al mani'i bi wujudi sababin akhar, misalin haduwan shi mani da samuwan wani sababi daban. Mun ji wannan? Misalin haduwan shi mani da wani sababi daban. Wato mace ne tana haila, kaga wannan mani ne, sai an samu kuma wani sababi daban. Kaga sabab ma abu ne mai zaman kanshi, mani ma abu ne mai zaman kanshi. Misali ya ce abun, mahaifi ne, qatala waladahu, ya kashe ɗan shi. Allah ya tsare mu. Sun martadda, sai kuma ya sake yin ridda. Fa innahu, to shi wannan, yajibu qatluhu, tilas ne, wajibi ne a kashe shi wannan mutumin. Malai ce fa fi hadhihi alhalatu, a wannan yanayin, yajibu alqisas, haka ne ko? Na sallake wani guri ne? Na'am. Yajibu alqisas, dole ne a yi qisasi. Walakin, amma, mana, ya hana, minhu, daga kashewan, mani'un, akwai abin da zai hana a kashe mutumin da ya kashe ɗan shi nan. Ya hana kashewan mutumin da ya kashe ɗan shi. Ji wannan? Walakin mana'a minhu mani'un, wani abu ne ya zo ya hana a kashe mutumin nan. Wa huwa al-ubuwa, shine kasantuwan shi mahaifi, uba, ubantaka ko? Wa ma'a wujudi hadha al-mani', tare da samun wannan mani'in, faqad lazima wujudul hukm, amma fa hukunci ya tabbata.
Huwa al-qatlu, kashe shi. Walakin amma la li dhatil mani, ba saboda shi mani'in karan kanshi ba, walakin li wujudi sababin akhar, saboda an samu wani sababi ne daban, huwa ridda, shine ridda. Kai, wannan wasu ba su ji ba. Shi mani ɗin ai larabci ne. A Hausa mai hanawa, hada almani, wannan shine mai hanawa. Rana ta gushe, kowa zai tashi sallah azhar ba? To mace tana haila, haila nan mani'un min as-salati, was salatu hukmun, wa sababuhu zawalu ash-shamsi. Haka ne ba? Sannan kuma wannan din ne, kaga yanzu a nan an samu mani, wannan shine mani ɗin. To yanzu uba a musulunci asali sun ce, malamai sun ce uba in ya kashe ɗan shi ba za a kashe shi ba. Mecece sababi ko illa kuma menene dalili? Sun ce uba, ubantakan ita ce illan da ta hana a kashe shi, sabida ba a san uba da wato muguntan kashe ɗan shi ba. Wani abu dai ƙila ya faru. Shari'a sai ya zartar da wani hukunci daban wadda nan gaba shi ma zai shiga taitayin shi. Amma ba za a kashe shi ba. Menene ya hana kashewan? Al'ubuwatu. Kaga an samu alqatlul amdul udwan, an samu sababi, amma an samu mani'un, shine al'ubuwatu. Sai li zatihi din malam yana bayani ya ce, amma fa wani lokacin uban ma fa kashe shi za a yi. A'a, to kasantuwan shi uban ba zai hana a kashe shi ba in yayi ridda, in yayi ridda sannan ya kashe, to riddan nan sababi ne wadda za ta sa a kashe shi. Kaga mani ɗin ba wai ya tafi ba, amma wani abu ne daban ya zo ya aje mani ɗin gefe guda sai aikin. Shine yana ce maka li zatihi, ka kalle shi shi kaɗai ɗin, in an same shi shi mani, hukunci ba zai tabbata ba, amma wani abu daban zai zo ya hana shi aikin shi, yayi aikin shi shi. In ji wannan bayanin ba? To, wani lokacin zai hadu da sabab, wani kuma lokacin zai hadu da wani shart ko kuma wani abu daban. Karatun nan jama'a, mu yi gaba ko mu tsaya? Na'am? Mu tsaya ba? Bari mu tsaya. Ku ba da ku ba. Mun ji wannan bayanin? Mu tsaya a nan. Mu tsaya a nan. Mun zo darasin mu na gaba. Mun zo darasin mu na gaba, sai mu duba aqsam na mani ɗin. Sai a hankali. Shi yasa in kana karatu ba, ka dinga yin addu'a. Shine ka zama mutumin kirki. Faham nan Allah ne zai bayar. Faham Allah ne zai bayar. Ka zama mutumin kirki kuma ka yi addu'a. Kar ka ce wannan abin da ya kam a never defeat your psychology. Kar ka zama kai psychology ka, a ta annan abin fa ba zai yi ba. Allah ya ce ana inda zanni abdi bi ko? To zunna bi rabbika khairan litafuza. Na'am. Ka ce eh, in dai Allah ya sa za a kai gurin, za a fahimta. Da gaske kuma ka yi, kar ka ji ɗarɗar a zuciyanka. Wane ne zai baka? Allah ne. Shi kuma ya ce zo a baka, ka nema. To shi kenan sai ka nema ba. Wa qul i'malu ne kawai. Saboda haka ka yi addu'a. Wani lokacin mutane za su ce, "Malam, a samu addu'a muna buka," kai ma ka yi. Saboda Allah ya baka fahimta. Mun ji wannan bayanin ba? Saboda haka Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ganar da mu, Allah ya rufa mana asiri, kuma ya sa waɗannan karatuttukan da muke yi ya zama alheri ne gare mu duniya da lahira. Allah ya sa kuma ya zama da ikhlasi cikakke kuma karɓaɓɓe ne. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الفردوس مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.